Sallar asuba za a yi rak'atan alfajr guda biyu ko? Su wa'annan kusan sun zama wajibi ga duk dan halara, ya kamata su zama wajibi gare shi duk da an kai bari su haɗi. Sannan ba'dal magharibi, raka'a biyu nan da aka yi na bayan sallar magariba, su ma yana da kyau ta zama duk yadda an kai kan mutum ya bari su haɗi gare shi. Sannan da shafa'i da wuturi, to shi ma bai kamata ba, bai ma halatta ba, don shafa'i da wuturi ka san muhimmanci ne ma, kusan ai abu kaɗan raba shi da farilla. To shi ma yana da kyau duk yadda za a yi mutum kai kuskure ya bari su haɗi. To in ka tsare wa'yan nafilolin guda uku, sannan ga sallolin farilla guda biyar, kaga an samu takwas ko? Kaga an shiga cikin kursiya. To amma an ka zo an ka ɗauko raka'o'in su, za ka ga kaga su sallolin farilla, sallar asuba raka'a biyu ko, azhar huɗu, shidda ko, la'asar huɗu, 10, magariba uku, 13, isha'i huɗu, 17 ko. To sai ba'adal rak'atan alfajiri biyu, 19, sannan ba'adal magaribi biyu, 21 ko, sannan sai shafa'i da wutiri uku, 24 ko. Kaga raka'a 24 kenan ka samu in kai haka nan. To kaga kuma awoyin yini da yini da awoyin rana da na dare awa nawa? Kaga awa 24. Kaga ashe kenan kowace raka'a, kamar kowace awa guda kana da raka'a guda. To kaga kenan ka zama kenan kullum cikin sallah kake. Ashe duk kowace awa kana nan kana sallah.